So this come complimentary. Now this what painting, is this the way you're going to paint it or is going to be white? Where is Suraj? Is the painting, is this the way the painting will come?
Yes. The designs would be extremely high-end, premium finishes.
Okay.
No furniture.
Color of the paint. What color of the paint?
It would be between beige and off-white. With wallpaper.
Beige and off-white.
Yeah.
Okay. Beige and off-white. So that's like how the balcony will look like?
No, it's just the end of the office.
Huh?
No, balcony only to the living area.
The room does not have balcony.
It's a window, full glass window.
The room will have balcony. Okay. So, but the living room will have balcony.
You need to see this?
Yes.
You see? I don't know.
Yes, you can go.
Are you sure you're going to match it?
Yes.
Okay.
Like they make it.
That's very beautiful. Very, very beautiful.
Aladdin, please collect it from me, right? Just give Aladdin, he knows how to shoot. I'm the product. So this is the balcony. This is the balcony area. And okay. This is how the balcony.
The cost of investing is that you have to make a down payment of about 20%.
Okay.
So one is asking, what's the process of investing?
Process of investing.
Yes.
They should call us. So for those of you who are interested, you need to call Gtext Hub Dubai, or you can reach out to me personally on my WhatsApp line, +1 85 01 5527. Again, +1 8577 01 5527. I repeat, WhatsApp chat, don't call. +1 8577 01 5527. Or you call the office, our Dubai office. What's the number?
+9 +971
+971 58 521 0921.
58 521 0921. Again, +971
+971. If somebody else can help me type it on the comment section of the show.
0921.
Call it again.
+971 58 521
+971 58
521 09
09 21.
21. Okay, so that's the number.
That's the number you call.
You call if you're interested in getting this Skies by Danube. So let me break it down again, and for all of us who are here, it's always important when you're doing live show like this to break down the prices. So Suraj, you can help us again. Studio apartment goes for how much?
450,000 dirhams.
450,000 dirhams. Now in dollars, again, we need to convert it to dollars because dollar is
$2,615.
122,000.
100.
122,615. Now you deposit 10%. You also need to pay 4% for government. You know, there's a government registration fee of 4%. You deposit 10%, then that's 14%. The rest you can then spread, right? You have a very flexible payment plan. You can even be doing 1% every month, literally less than $2,000 every month for 7 years. Okay. Now for the two bedroom, how much is that? Two bedroom,
660,000.
660,000.
60,000.
One bedroom.
It's one bedroom.
One bedroom.
That's one bedroom.
One bedroom.
So that one
Six.
660,000 dirhams.
One bedroom, 660,000 dirhams.
Then that's how much.
So
That's how much in dollars?
184,000.
$184,000.
Yeah.
184,000.
So kamar yadda ya faɗa, wannan waje da kuke gani is 450,000 dirham. Amma in ka juya shi a dala is 100
60.
$160,000.
Yeah.
So $160,000 ɗin nan, kawai abin da zaka biya 10% zaka biya, sai kuma kuɗin gwamnati su kuma ana ba su 4%.
So in ka haɗa da 10% da 4% gaba ɗaya, abin da za ka biya 14%. In ka biya wannan 14% ɗin, abin da za ka dinga biya duk wata kawai kashi ɗaya ne daga cikin kuɗin gaba ɗaya. Wanda kuma wannan waje ya zama naka. Kamar yadda na gaya ma, 'yan kasuwanmu da suke nan suna da harkoki da yawa. Kana ajiye kuɗi kawai a banki baya komai, ka kawo shi nan wajen ka siya wannan apartment ɗin. In baka nan wani ya amfani da shi, in ma kana nan kana da inda kake zaune, to yana sama maka kuɗi, yana sama maka kuɗi. So wannan harka ni ban ma taɓa ganin harka irin wannan. So wannan abu ne wanda irin ya kamata a ce ko da yaushe mu ma muna tashi. Shine zaka ga yara ƙanana, in ka je irin wasu ƙasashen, za ga yaro ɗan shekara 17 sai ga yana controlling billions. Yaro ɗan shekara 20 yana da abubuwa, sai kai mamaki. To duk ire-iren waɗannan businesses ne da ake. So duniya ta ci gaba, duniya ta tafi, ta bar wani a'a kullum kawai sai dai kaza kaza. Kullum sai ka yi tunani ina za ka kai kuɗinka nan, ka kai kuɗinka can, kana nan kana can. So wannan lokaci ne da ya kamata mutanenmu na arewa mu tashi mu buɗe ido, mu san yadda mu abin nan. Ina sake mana fatan alheri, kuma ina yi wa ƙasarmu Najeriya addu'a, ba musamman ma kamar arewa, abubuwan da suke faruwa na rashin jin daɗi, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshensa. Kuma kullum muna nan muna ta addu'a. Burinmu shine mu ga mu ma arewa mu ta ci gaba. Burinmu shine mu ga duk wani abubuwa da ake yi an daina yi, ba don komai saboda mu ma mu zauna lafiya, mu kwanta lafiya, mu ji daɗin rayuwa. Saboda haka Allah ya ci gaba da kare mu, Allah ya ba mu wato zaman lafiya a arewa. Duk wani abubuwa da suke faruwa na kashe-kashe, na bandit, na Boko Haram, Allah ya ɗauke su, Allah ya musanya mana su da alheri. Saboda haka jama'a mu ta arewa, sai kun zo. Na gode.
Show the apartment so you can have.
So kamar yadda nake nuna muku ga wajen kenan nan, nan cikin ɗaki ne. In kuka duba ɗakin yana da wani waje, in ka duba zai ga ai da kasa taka ne, sai na kamar zan faɗa. Ai kun gani, gani can. Kun gani ko ba gani ba? Yau gani can a ƙasa. Ai na da ta faɗa da ba zan taka ba. I was afraid not to fall in. So nan ga kitchen ɗinsu.
Yeah, this is
Nan shi ne kitchen ɗin.
The washroom?
Sorry, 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 toilet.
Washroom. Toilet.
In kuka duba, so ga ɓangaren ba a faɗa nan, ga inda za ka ɗan yi wanka. Sannan kuma in ka fito nan ga wannan ɗin, ainihin wato kitchen ɗinsu.
So you get the furnished.
Komai da komai an gama maka, ba sai ka sa kayan kitchen ba. Wannan zai zo da su ne. Sannan kuma in ka duba gaba ɗaya nan wajen,
Just like this one that
gaba ɗaya nan wajen, faɗin falon kenan. So faɗin falon ka ne nan wajen, in ka duba ba ƙaramin waje ba ne. Kuma kamar yadda na gaya ma, $160,000 ne za ka siya wajen ya zama naka gaba ɗaya. Za ka iya bayarwa haya, za ka iya zama a ciki, duk abin da ka ga dama za ka yi. Duk lokacin da baka nan ka bayar a ci gaba da sama ma kuɗi. Sannan kuma za ka biya kashi 10 ne kawai, 10% kawai you just pay. Sai kuma kashi 4 na gwamnati, that's 14%. In ka biya wannan shi kenan, sai dai duk wata ka dinga ba da kashi 1 har sai bayan shekara 7. Kuma kar ka manta, za ka iya fara amfani da shi kana samun kuɗin, kuma da kuɗin da kake samu kuma kana biyan wannan 1%. So in ka duba directly ko indirectly, wannan fa kashi 14 watakila ma shi za ka yi. Don ka riga ka biya, za a baka wajen. In aka baka wajen, za ka iya sa masa shi, za ka iya hayan wajen, za ka iya ko menene. So haka duk wata duk abin nan kashi 1 za ka bayar na wannan kuɗi. 1% na 100 and something thousand dollars nawa kenan? Is 1,000 something. Less than 2,000 za ka dinga biya. So I think it's a good deal.
This is how I will live.
That's very
Some people were interested.